Saƙon ya ƙunshi abubuwa ainihin wato kamar haka. Na farko, akwai fira da BBC ta yi da mai girma gwamnan jihar Kaduna a yanzu kuma Sanata Uba Sani, wanda wannan fira ta kai tsawon kimanin minti 9 da saƙon 13. A cikin maganganun da ya kaso na farko, ana ta maganan cewa mun san halin da ake ciki, maganan cire subsidy a Najeriya da kuma masifa da bala'i da ya kawo ko yake kan kawowa, don ba a zo ƙarshe ba. Saboda ba kusan wani abu ba, kun ga ƙasa da kuke ganinta, ƙasa da gidan da za ka zauna, asali fa Allah subhanahu wa ta'ala bai yi tsarin duniya ba don gidan da za ka zauna ko ƙasar da za ka noma ta zama ma matsala. Sai wasu 'yan jari hujja sai suka zo suka mayar da ƙasar ƙarƙashinsu. Baka isa ka mallaki gona da gida ba sai ta ƙarƙashin tsarinsu. Amma da tsarin yadda yake, idan gari ne, to gonar in tana wajen gari ya danganta waye riga kai kan gonan ya gyara. Haka idan gida ne, ya danganta waye fara zuwa gurin, shi zai fara kafa gida a gurin, ba wanda zai tambaye shi. To hatta abincin da ɗan adam zai ci, asali Allah subhanahu wata'ala bai yi tsarin da sai ɗan adam abincin da zai ci a rayuwa ya zama mai matsala ba. Haka tsarin yake. To sai aka zo yanzu wannan maganan man da ake magana, gwamnati da ta ce ta cire subsidy, babu maganan wato ta bar abin hannun 'yan jari hujja. Masu kuɗi ne dama mafi yawancinsu wanda babu Allah a ransu, sun yadda da ina za su samu kuɗi ko da za su tatse jinin talaka. Wallahi ku sani, yana cikin dalilan da ya sa ko ga Allah ya ɗauki mummunan mataki a kan riba. Wallahi ba don kuma saboda tsutsar jinin bayan Allah da ake yi ta hanyar kuɗin riba a kuɗi. Wannan na cikin dalilin da ya sa kuka ga Allah ya ce fa illam tafa'alu fa'azanu bi harbin min Allah. Na cikin abin da Allah ke kishi na bayi, a ce ga wasu mutane ba su da ƙarfi amma kullum ƙara musu rauni ake yi, amma mai ƙarfi yana ƙara ƙarfi. To wannan shine tsarin jari hujja, kuma kullum shi yake tafiya a ƙasar nan. Na sha yin magana a wasu munasabobi, na ce duk mutumin da ya kalli Najeriya zai fahimci an kasa ta gida uku. Ta zama circular, wanda 'yan boko cikin ce mata triangle, sama ya yi faɗi, ƙasa ya yi tsukuku. To yanzu Najeriya an kasa ta gida uku: masu kuɗi, masu mulki, siya ibadiyar ladina amanu. In kana so ka gane haka yanzu, hanyar da aka kama ta karatu kaɗai yanzu, na farko yanzu duk wanda ke so ɗan sai ingantaccen karatu sai dai a makaranta ta kuɗi, ba ta gwamnati ba. Ba haka ba ne? To nan gaban aka tafi haka, hatta jami'o'i na gwamnati wallahi sai an kai tsarin da in kana so ɗanka ya karatu nagartacce a jami'a sai dai ka kai shi jami'ar kuɗi, ba ta gwamnati ba. Kuma yanzu tsarin da aka ɗauko cewa kana ɗan talaka za a baka karatu bashi, to wannan tsari ne ƙwarai, magana ba da karatu bashi ba. Ƙasar da ko aikin yi ba a samu in ka gama karatu, wai ita ce za a ɗauko maganan a baka bashi ka yi me? To da ka motsa sai ta ce gwamnati ce ta riga dama ta cire hannunta akan tsarin karatu, in ɗanka na buƙatar ka yi karatu sai dai a baka bashi. To kuma ga kwandishin ɗin bashin, ku kun san ba za su taɓa kawo tsarin bashin da zai taimaki mutane ba. Wallahi ba za su taɓa yi ba, wallahi ba za su taɓa yi ba. To wannan yana ciki. To yanzu mun faɗa mun ce shi wancan da ya tafi ya riga ya cuci mutane, ya tafi ya koma can garinsu ya yi zaman shi. Mutane sun zaɓe shi a shekara 8 babu benefitin ɗin komai. Hatta ɗan wanda fa da ya yi kuka ya ce in mutane aka basu suka siya man fetur aka za an zalunce su. A shekara 8 da ya fa bai naɗa ministan man fetur ba. Waye ministan man fetur? Shi ne. Mutane suka yi amfani da enajinsu, ƙarfinsu, suka fito suka zaɓe ka, suka ɗauko kuɗi suka baka saboda suna maka kyakkyawan zato. Sannan ka zo a shekara 8 ka tafi, Hatta abin da suke iya amfani da shi a matsayinsu na talakawa, sai da ka cire masa subsidy, shine kalanzir. Kafin mutumin nan ya koma can inda ya fito, wallahi sai da ya zamanto kalanzir wannan ba mai iya amfani da shi, ya fi ƙarfin kowa. Ko kun san haka? So muna kira ga kullum ana magana cewa daga cikin abin da ya damu mutane a ƙasar nan akwai harkar ta'addanci. Na rantse muku da tsarkin mulkin sarkin da ya tsere sama babu ginshiki, idan a irin wannan tsarin za a ci gaba da tafiya, wallahi ɓangaren da za a magance ta'addanci a Najeriya ba. Mu daina yaudara kanmu, ba ran da za a magance ta'addanci a Najeriya. Kullum hanyar da mutane za su rayu ƙara wahala take, ƙara matsatsi take, ƙara tsuke ta ake, ƙara takure ta ake. Ta ina mutane za su yi su babi? To maganar da na gani, shi mai girma gwamnan jihar Kaduna an yi fira da shi ta kusan minti 9 da saƙon 13. Abu na farko, maganar da ya cewa binciken da ya yi akan a matsayinsa na wanda ya harkoki da bankuna, Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi ƙoƙari wajen sauke nauyi a matsayinsa na gwamna na wata jiha. Abin da mutane ba su sani ba, ya ce tun a baya idan aka ce ga wani tsari an kawo za a ba da tallafi, ya ce to kaso 75 na kuɗin da za a raba a Najeriya, 25 arewacin Najeriya take amfana da shi, kaso 75 kudanci ke amfana da shi. Ana ganewa? So yanzu akwai buƙatar mutanenmu ma na farko wasu guraren harkar tsaro sai a hankali. Da ina da ina ne inda ana zaune lafiya ne, ko ina sai ka ce a je a buɗe bankuna na bana ku fito da mutanenku. Za ka je ka fito da mutum daga ƙauye ne ya zo buɗe banki, akawun bai da ko sisi, ya tafi hanya kuma a dafe shi, kuma akawun ɗin da ya buɗe ba kuɗin da za a karɓo shi. Saboda Allah fa. To wannan shine ainihin wato abu na farko. Abu na biyu, maganan tallafin nan fa da ake maganan an cire yanzu, abin da ake maganan za a karɓo daga waje bashi shi ma za a zo a raba a ƙasa shine dala miliyan 800. Dala miliyan nawa za a karɓo daga bankin duniya, za a zo za a raba. Ba fa kuɗin fa yanzu fa. Shi wannan kuɗin da ka ji ana maganan in an ciyo za a zo a raba ma 'yan ƙasa don su rage raɗaɗi. To ita ma dala miliyan 800 ba bashi za a karɓo ta ba, babu ita. To sannan abu na gaba, idan an karɓo dala miliyan 800 ɗin nan, a abin da ya faɗa yanzu idan za a yi rabon kuɗin nan gabaki ɗaya ce arewacin Najeriya da ƙyar su samu kaso 10 cikin 100 na kuɗin, kaso 90 da wani abu ba mutanenmu na nan arewa ba za su amfana da kuɗin ba, 90 da wani abu mutanen kudu ne za su amfana. Dan Allah yanzu idan an ciwo bashin nan, masifar muna cikin ta ko ba ma ciki? Ba a ciwo ma bashin mai aka ƙare. Sannan bashin da za a ciwo, kana zaune a gida, gidan ya shiga bala'i kuma kai bai ma amfani ba. Me amfanin ciwo bashin? Eh? Me amfanin ciwo bashin? Bashi da wani amfani mu. Tunda al'ummar mu ko an ciwo bashin nan. Sannan abin da mutane ba su gane ba, har yanzu a halin da ake ciki, kun san a wasu jihohi a kudancin Najeriya farashin man fetur yana da bambanci da arewacin Najeriya? Shi da abin da muka ta faɗa ma mutane a baya. Yadda Annabi Nuhu ya ce inni da autu qaumi laylan, haka muka yi ta faɗa dare da rana, muna ta faɗa ma mutane fa gafa matsala fa. To yanzu wannan dala miliyan 800 ɗin nan idan an ciwo, kamar yadda shi wancan da ya tafi, wancan kuɗin da aka raba a baya can biliyan 500, jihar Legas ita kaɗai wajen kaso 47 aka ɗauka aka bata. To yanzu ɗin ma idan an zo ita kaɗai za a ɗauki wajen kaso 47 a bata. Wannan shine. Sannan a cikin wata 6 idan an zo za a ba da kuɗin nan ga wanda za su samu, duk wata 8,000 ne. A wata 6 in an lissafa mana 8,000 takwas tam so shida, nawa za a samu? 40 da nawa? 48 za a samu. Eh? Duk a'a, in ma ya samu duk gidan. Eh? Mutum miliyan 12 a ƙasar da take da mutum sama da miliyan 200. Don Allah in Aka ce wai za a raba wannan kuɗin ga mutum miliyan 12, wai za a rage masa raɗaɗin talauci. To gaskiya mai girma gwamnan jihar Kaduna ya yi ƙoƙari, Allah ya saka masa da alheri, wajen fitowa ya bayyana matsayinsa da ra'ayinsa akan waɗannan ainihin wato abubuwa da suka taso. Sannan ni in dan tatawa ne kar a ciwo bashin nan. Sannan wallahi subsidin nan gara a dawo da shi. Kalanzir ɗin ma da suka cire mai subsidy, in dan ta tamu ne mu talakawa 'yan Najeriya, wallahi a dawo da shi. Amma mu da cire shi da zuwa a ce za a ba da wannan tallafin, na rantse da Allah mu bai da wani amfani a gurinmu. In ma akwai amfani su zai wa ko kuwa? Kuma yanzu ku mutanen gari, idan wani da yana muku ƙarya yana cewa subsidin nan bai da amfani, wasu ne ke cinyewa, mu ne tsararru, wasu minority ne ke cewa, in wani a Najeriya ya muku wannan ƙaryar a da, to yanzu duk wanda ya sake miƙa wannan maganan, kun san kawai ƙaton maƙaryaci ne, azzalimi ne, macuci ne, maciyin amanar 'yan ƙasa ne. Yanzu ni ban san wani abu da mutane suke benefitin a Najeriya. Babu wuta, babu ruwa. Yanzu a nan mafi yawanci gidajenku wani rabon da ya ga ruwan famfo a gidan shi ya manta. Babu tsaro, babu babin ta yawa. Yanzu wutan nefan nan fa yanzu ana maganan cewa ita ma ƙarin yana nan tafa za a ƙara. Ina wutar take? Babu ba. To shi yasa sai na yi kira, na ce ina kira zuwa ga malamai su fito su kira wannan halin da 'yan ƙasa suke ciki, wallahi a san hanyar da za a yi. Don yanzu na faɗa na ce Najeriya ta kasu gida biyu, akwai kudanci akwai arewaci. To in aka je aka ɗibo wata zanga-zangar ana so a yamutsa ƙasa, in kuna kiran mutane kuna ce masa kassi, to lokacin da kuma al'umma ta shiga wani yanayi, to kuma ku tashi ku ce abin da aka yi ma al'umma ba daidai ba ne, kuma a tausaya wa mutane. To gobe idan wani abu ya taso sai al'umma ta fahimce ku. Amma sanda abu ya shafe su ku fito ku ce kassi, su yi muku biyayya, sanda abin da ya shafe su kuma ya taso kuma ku shiru. To wannan tsakani da Allah ina ganin akwai rashin kyautawa ta fuskar wanda Allah ya ɗora ma amana ta addini a wannan ɓangaren su tashi su abin da ya ainihin wato kamata. Wannan ɓangare da na farko kenan. Ɓangare na biyu da ya yi magana, ya yi magana ɓangaren abin da ya shafi tsaro. Allah ya ba shi ikon kawo tsaro a jihar nan, sannan Allah ya ba da ikon magance matsalar tsaro a ƙasa gabaki ɗaya. Sannan ya yi maganar abin da ya shafi wato abin da ya shafi maganar abin da ya shafi bai yadda da abin da ya shafi sulhu da 'yan ta'adda ba. Maganar abin da ya shafi sulhu da 'yan ta'adda, su kansu akwai yaudara mafi yawanci daga ɓangarensu, saboda mutum ne za a kama su kira waya a ɗauki kuɗi a je a kai musu, idan an je sai kuma su riƙe wanda ya kawo kuɗin. Yanzu dan Allah wanda bai da amanar da kun kama mutum, kun yarjejeniya da shi, kun kira kun ci a kawo muku kuɗi, an ɗauki kuɗi an kai muku, sannan kun riƙe mutumin wanda ya kai kuɗin, kun riƙe shi, shi ma kun ci sai an sake kawo wani kuɗin. Wayannan mutanen su ne suke da amana da za ku yi sulhu da su su cika? Ay la yarqubuna fi mu'minin illa wala zimma. Duk wani abu da ka sani na wata alaƙa ko dangantaka, wayannan mutanen dai ba za su ainihin wato kiyaye shi ba. To tunda cin amana yakan shiga da yaudara su kansu daga gurinsu, ba wai tsakaninsu da gwamnati ba ko tsakanin mutanen gari da suke mu'amala, yaushe ne gwamnati za ta yadda da irin mutane masu irin waɗannan halin ya zamanto shine abin da za a yi sulhu da su? To wannan matakin da ya ɗauka na maganan tsaro, Allah ya bashi ikon cikawa. Sannan bayan wannan sai maganar abin da ya shafi a zargin da aka yi masa cewa ana zargin cewa gwamnatinka tana jan ƙafa har yanzu ba ta yi abin da ya dace ba da makamantan su. To ya yi maganin cewa tsarin da ya wajen fara aiki shine abin da ya janyo, saboda tsarin mulki ya ba da damar kai wata 2 kana shirye-shirye kafin ka fara gudanar da aiki. Wannan ya sa dukkan local government ɗin da ake da shi kusan guda 20 da wajen uku Suka yi musu tsari na bai ɗaya wanda za su fara yin aiki lokaci ɗaya a kowace local government abin da ya dace da ita. So wannan tsarin da ya na aikata aikatan da ake so a yi ma kowace local government abin da ya dace da ita, muna masa addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya riƙo da hannunsa. Sannan sai maganar abin da ya shafi da aka ce wasu jam'iyyu sun ce an manta da su har yanzu abin da ya shafi naɗa mukamai. Na farko dai mu mutane su sani ba mukami muke nema ba, don akwai maganar da zan yi yau ba ma kai ka sani, kuma su sun san yadda muka yi da su. Ni ban taɓa neman mukama saboda wannan aikin da nake na karantawa ya fi mun komai muhimmanci a duniya. Ba ma neman mukami mu. In muna neman wani abu bai wuce iya bas abin da yake da alaka da mu na da'awa mu ci gaba da yi, shikenan kawai. So a ƙarƙashin wannan ya yi magana cewa idan kana gwamna an baka ƙur'ani ka rantse da Allah kana musulmi, to ya kamata ka san muhimmancin wannan rantsuwar da kai, kuma wannan maganan gaskiya ne. Sannan ya yi magana cewa a maganan kwamishinoni daga nan sai ta biyo baya. To a ƙarƙashin maganan kwamishinonin nan ne da ita gwamnatin jiha ta fitar guda 14 yanzu nake so zan yi magana. Kun san a tsari da kusan kowace local government ana mata kwamishina ne. To daga baya abubuwa sai suka zo suka caccanza gwargwadon yadda su masu mulkin suke kallon wato wata maslaha. Shekaran jiya ina zaune a gida sai wasu malamai a nan jihar Kaduna, wasu har daga Zaria suka kira ni. Sai suka ce man sun samu labari a cikin kwamishinonin da za a naɗa, ga wanda ya ga takardar a social media kafin takardar ta fito, mutum 14, in ka koma namba na 8, a na 8 ne, na 8 ne, na duba namba na 8, akwai wata mata ana ce mata wato sunanta Hajiya Rabi Salisu. To wannan matar ana zarginta da cewa 'yar shi'a ce. A wannan ya haƙuri jira. Da ana zargin wannan matar da cewa 'yar shi'a ce, wayannan malamai suka kira na hankalinsu a tashi cewa ga abin da suka ji. To abin da nake so in ja hankali a kan shi, akwai maganar cewa ta yi watakila wani ya ce to ai a tsarin da aka fitar na kwamishinoni ta yi watakila ai akwai hawan da ba ma musulmi ba. To ya aka yi ba mai magana kan wanda ba musulmi ba muka zo muna magana akan wata shi'a? Sai mu ce maka dalili, wanda ba musulmi ba ba zai hau haƙƙin mu ya wakilce mu ba. Amma ita yanzu in an ɗauko ta za ta zo ne da sunan ita musulma ne, mu za ta wakilta. To kaga tunda su ba mu suke wakilta ba, akwai al'ummar da suke mai in ba mu magana abin da ya shafe su ba, dama bai shafe mu ba. Amma ita in za ta tafi tun da mu za ta wakilta, to kaga akwai wajibin cewa mu yi magana akan wakilcin da za ta yi mana. To wayannan malaman da suka bugo min suka ce min ga abin da ke faruwa, gashi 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 gashi. So ba na so ba zan kira suna ba yanzu saboda wasu dalilai. Sai na kira wani mutum wanda na san cewa yana kusa da gwamnan, idan wani abu ya taso ina so in yi magana da shi nakan kira shi. To sai ya koro min bayanai. Ina faɗa muku kulasar abin da ya faɗa min. A cikin bayanan sai ce min a wannan matar a baya gwamnatin jihar Kaduna da yake ta taɓa yin takarar wata kujera bata ce ba. An taɓa jefa mata wannan tuhumar cewa tana da alaƙa da shi'anci. Mai girma gwamnan jihar Kaduna wancan tsoho da ya tafi, Malam Nasiru El Rufa'i, ya yi binciken da duk zai yi a kai. So yana ganin sakamakon bai nuna masa cewa shi'a ba ce, ashe tana daga cikin waɗanda suke da mukamai a gwamnatin har gwamnatin ta ƙare. To shine wanda na tuntuɓa yake ce min abin da ya faru, ta taɓa auren ɗan shi'a a da, har suna da ‘ya'ya guda huɗu da shi. To wannan dalilin yasa har yanzu wasu suke jefa mata shi'anci. So abin da yasa na koro wannan, saboda mutane su sani, ni na rantse da Allah babu abin da ya kai min aƙida ta muhimmanci da maslaha. To amana ce ta addini muka ɗauka da al'umma.
So su a matsayinsu na shugabanni da na tuntuɓa yanzu sun mun bayani, kuma na gamsu da bayanin da suka yi mun bisa ga kyakkyawan zato. Amma nan gaba in akasin haka ya bayyana gare mu, kuma amana ne gare mu mu dawo mu ma mutane bayani. Wannan ita ce gaskiya. To da na tuntuɓa sai koro min cewa da ta taɓa auren ɗan Shi'a, har sun haifi 'ya'ya waje da shi wajen huɗu, sun rabu. To wannan dalilin yasa har yanzu mutane suke tuhumar ta da ainihin wato shi'anci. Abin da shi mai girma gwamna ya yi magana a firar da aka yi da shi ta BBC, ya ce ya tura wajen inda za a tantance tun daga abin da ya shafi jami'an tsaro ko da waye, wanda na san a cikin jami'an tsaro akwai CID, akwai kuma DSS, duka suna da binciken da yake da alaƙa da bincike ne ta ƙarƙashin ƙasa. To abin da zan rufe da shi akan wannan, mun kyautata musu zato kuma za mu jira za mu gani, saboda abin da ake so a bata, kwamishinan harkokin mata za a bata. In ya tabbata cewa matan nan tana da alaƙa da shi'anci, aka bata wannan position ɗin, billahi allazi la ilaha illa huwa, ɓannar da za ta yi wa addini ko Zakzaky bai ma addini wannan ɓannan ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. So yanzu mun yadda a kudanci yadda suka yi bayani, amma ga abubuwa kamar haka. Abu na farko, tun da za a je jami'an tsaro za su bincike kafin a zo a naɗa su. Cikin labarin da ya zo min, an ce akwai wata organization, Arrida Foundation. Arrida Foundation ɗin nan, matan nan an ce tana da alaƙa da organization ɗin nan. Ita kalman Arrida ɗin nan, abinda mafi yawanci ba su sani ba, wato kalma ce da take da alaƙa da al'imamun Rida, shine imami na kusan takwas a Shi'a, ko kuma in ce shine imami na ainihin wato takwas a Shi'a, haka yake al'imamu Rida. To ina ba da shawara ga gwamnatin jihar Kaduna da jami'an tsaron da za su yi bincike wannan organization ɗin, Arrida Foundation ɗin, a bincike me alaƙarta da matan nan, domin mun san cewa akwai al'imamu Ali, shine na farko, ko Alhassan, sai Al-Hussein, ko Al-Hassan, Al-Hussein, sai Ali Zain al-Abidin, sai Al-Baqir, As-Sadiq, Al-Kadim, sai Ar-Rida. To wannan Ar-Rida ɗin, a je a bincika inda gaske ne tana da wannan organization ɗin mai suna Ar-Rida. To daga wannan sunan na al-Imam Rida ne daga cikin imaman nan guda 12. To me alaƙar ta da foundation ɗin da wannan sunan? Wannan mun ba da shawara ne a je a bincika. Abu na farko kenan. Sana abu na biyu, hotunan da aka turo min, ban sani ba ko yana cikin wannan wayar, da wasu comment ɗinta da ta dinga yi a wasu munasabobi. In ka kalli hotunan da shigarta, babu yadda za a yi ka iya gamsuwa cewa wannan matar ba ta da alaƙa da shi'anci. To tunda sun ce za su bincika wannan, wanda ya kamata in tura musu, ni na tura musu. Barin abin nan, watakila na iya nuna muku wasu daga cikin comment ɗinta. Na tura maka ɗazu kuwa? Eh, ban tura maka ba? Na ɗauka ko na tura maka. Wannan kun ganta a nan gurin. Ban sani ba, Malam Mutar, ko ana gani? Wannan ka ganta a nan gurin. Hoton ba zai ba ko? Eh, da hoton shi'ancin nan kun ganta akan kabari da kayan shi'ancin. Kuna ganewa? A'a, ta yi ba mamaki a baya a da. Tunda an turo hoton, to baka sani ba hoton na da ne ko na yanzu. Amma dai ina so in tabbatar muku da cewa masu tuhumar cewa tana da alaka da shi'anci, wannan yana daga cikin dalilan su manya na cewa tana da alaka da wa da shi'ancin. Kun ga nan shigar ta, amma san wannan hoton nan ko yana gani. Lalawa ya daga wannan shigar yanzu ya ce ba 'yar shi'a ba ce. Ku kalli shigar. To ba mu sani ba, ta yi hotunan na da ne sanda take aure da wancan mijin ɗan shi'a, ta yi na yanzu ne ko kuwa? Mu dai mun kawo yanzu, tunda an ce ana bincike, za a bincika. To muna ba da shawara a yi me? A yi bincika kafin a yi. Wannan ya ɗauke ko? Kun ga hoton? Kun ga nan gurin ita ce nan. Taro ne nan. Ka gani?
Kun gani da shigar? Eh? So wannan mu shine, so abin da shi shawara ce, abin da shi mai girma gwamna yake buƙata yanzu yana buƙatar addu'a. Amma ina rantse muku da Allah, billahi allazi la ilaha illa, in aka samu akasin haka kuma wallahi ya zama wajibi gare mu, amana ne, wallahi za mu dawo mu magana. Don wallahi babu wani dalili ni dai a gurina banda kowace irin maslaha ga ɗan shi'a da nan da muka ce a zaɓi gwamnati ba mu yi shi a ɓoye ba, a fili muka yi shi, kuma muka kira ku kuma kuka yadda da kiran da muka yi. Sannan dalilin daga ciki yanzu ya ce tsare rayukan mutane da kuma dukiyarsu. Ba mu da aminci ga ɗan shi'a wajen tsare duk abin da yake mutuncinmu ne ko dukiyar mun an bashi, ba mu da shi wallahi, ballantana matanmu. So mun san cewa in ya tabbata tana da alaƙa da shi an ci aka ba matan nan dama, na rantsi da Allah ɓannar da za ta yi wa musulunci ko Zakzaky bai wannan ɓannar ba. Wannan shine. Saboda haka mutane ku taya shi mai girma gwamna da sa wanda za su zama masa matsala suna kusa da shi, Allah ya nesanta su. Wanda za su zama matsala alheri gare shi ko suna nesa, Allah kuma ya kawo shi kusa. Wayannan su ne bayanai da zan yi. Magana ta ƙarshe saƙo ne zuwa ga gwamnatin jihar Zamfara. Akwai wasu 'yan mata da aka kama sun kai wata 6 a rufe. Ina nufin ba ka dan Allah, dan Allah a taimaka musu yaran nan, dan girman Allah a duba halin da suke ciki, musamman la'akari da 'ya'ya mata ne, a karɓo su. Muna roƙo zuwa ga gwamnatin jihar Zamfara, ita ta san hanyar da za ta yi amfani shi, in ma ko ta kuɗi ko ta wani dabara da za ta iya bi ta taimaka a karɓo yaran nan. Dan Allah gwamnatin jihar Zamfara ta tausaya ta duba yiwuwar karɓo yaran nan a matsayinsu na 'ya'ya mata. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Magana ta ƙarshe sai maganar abin da ya shafi tunatarwa da muke yi na ainihin wato ƙarshen wata idan yanzu a kamar yadda mutane suka sani, saboda ba lokaci kawai zan faɗi account ɗin. Muna da aikace-aikace da muke yi ƙarƙashin organization ɗinmu. Ina magana da waɗanda suke bibiyan mu ta kafofin sadarwa ne a zamanance, ba wanda ba su yadda ba, da wanda ba su yadda da awon sai dai su ƙulla mana sharri. Ba maganan ba da gudunmuwa ake mu, mun san sharri za su ƙulla mana. To wanda suka yadda tsarin da muka yi, ƙarancin kana musulmi muna buƙatar kowane wata daga ₦1,000 abin da ya sama ka bamu. Wanda suka yadda za su ba da gudunmawa, akwai 00 guda biyu sai 27332918. Wannan Stanbic IBTC sunan bankin kenan, sunan account ɗin Ashabatul Kiram, 0027332918. Sannan akwai 00 guda uku, wato 00 kenan ku, sai 88, wato 88 kenan ku, sai 19, wato wannan kenan, sai 44, wato 44 kenan, sai kuma 8, wato 8 kenan a ƙarshe. Wannan kuma Jaiz Bank sunan banki, sunan account ɗin Ashabatul Kiram. Allah ya bada ikon a taimaka. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha.